Tunda ake ba taɓa ganin annabi ya ruɗe ba alayhi salam, ko me ya taso kuwa a nutse yake, saboda cikakken hankali da yake da shi alayhi salatu wassalam. Shi yasa har yau har gobe wanda suke koyi da annabi alaihi, in dai abin ya ratsa su, za ga babu ne zai tashi hankalin su, ko menene a nutse suke. Saboda haka sai mu lura da shi wato hankali. To daga cikin hankali shine ka saka abu a mahallinsa kuma a lokacinsa. Duk ran da za ka saka abu ba mahallinsa ba a lokacinsa ba, to akwai ƙarancin hankali. Amma mai hankali shi ya san abin da ya dace a lokacin da ya dace da ko mahallin da ya dace. To annabi tun da ake ba a taɓa yi masa wato bagatatan ba, ba a taɓa yi masa ba zata ba tun da ake. Duk abin da yake faruwa a jaziratul Arab a tafin hannunsa yake ko dare ko rana. Kuma sahabban masu hankali ridwanullahi alaihim, in za su kawo masa labari mai gaba za su kawo useful information, ba za su kawo masa labari na barkatai ba wanda ba shi da ma'ana. Saboda haka komai yana sane kuma zai ɗauki mataki akan wannan lokacin.